Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da baiwar shi da ƙaddarawar shi ya yassare wannan haɗuwa mai ɗimbin alheri, haɗuwar da albarkacinta muke karantar da junanmu mas'aloli na addinin Musulunci. Idan ba ku manta ba, ina ga yau 8 ne ko? Ko an kai 9? Aha. Ina ga yau muna 8 da watan Zulƙa'ada, shekara ta 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da sha nawa? 16 ko? Da 16 ko da watan 16 watan 5 shekara ta 2024. Muna nan masallacin Abubakar Sadiq Tawalala birni Damagaram a jeren giyar muhadarori da muka ɗauka muke so mu karantar da junanmu, wanda a turanci muka ce akan kiran muhadarar ko dukkansu abinda za mu tattauna shine l'entrepreneuriat, shine yunkuri domin ƙirƙiro wani abu, wata sana'a da za ka samu ainihin ka samu albarkatu masu yawan gaske. Ba za mu ɓata lokaci ba. Idan kuna tuni sati da ya wuce, kenan wannan za ta zama ta muhadara ta biyu ko? Sati da ya wuce mun yi ta farko. Iya abin da satin da ya wuce muka yi ƙoƙarin nusar da shi a gare mu shine me ake nihi da entrepreneuriat ƙin nan. Muka yi ƙoƙari muka yi ta'arifin shi, wanda bayan shi muka kwaɗaitar da junanmu cewar meye manufar da ake jira akan kowa daga cikinmu, wanda in ka san baka buƙatar wannan manufar sai ka tashi ka tafi gida, ka je ka karanta wani abu daban ko ka saurari wani abu daban. Daga cikin gurin da muke da shi a nan shine ƙarshen karatuttukan da duk za mu yi bayan mun ƙare mun ƙanƙare, ya za a yi ka samu wani yunƙuri, ka samu wata sabuwar niyya, wata manufa da za ta sa ka samu hoɓɓasa domin zuwa ka ƙirƙiro wani abu da zai amfane ka. Sai dai muka ce mu musulmi muke, idan muna wannan zancen muna zancen abin da zai amfane ka duniya da mi da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai dai abin da na manta ban ƙara nusar muku ba, maganar gaskiya, idan ana karantar da irin wa'annan maudu'an, ba ana son kawai ka je kai wata sana'a da zaka ci tuwo bane, ba dan neman cin tuwo bane. Zan sake, maybe duk ba a fahimce ni ba. Idan ana karantar da kai irin wa'innan muhadarorin masu tsada, ba ana karantar da kai bane don ka samu sana'ar da zaka ci tuwo. Ko? Kun fahimce ni? Ka hi ƙarhin cin tuwo, nan ake so ka shi, ba don ka ci tuwo ba ne. In nan ka ci tuwo ne, a shi kenan, je ka ci tuwo. Tuwo an jima ana ci. Sha Allah, bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi mi ba, abincin da zai ci ba. Ana son ka tsallake wannan iyakar ne, ka fi ƙarfin tuwo. Duk wanda bai fi ƙarfin tuwo ba, to ya za ka yi kamshi zancen wani ci gaba, ka yi kamashi maganar gwagwarmaya, ka yi kamashi maganar a ku yi hoɓɓasa da wata manufa domin ta yi takara da tawa'insu. Yau musuluncin muso muke zaman tomi lamba one super puissance a duniyan nan, ya zamanto ba wanda ya isa ya taɓa mana musulunci, ba wanda ya isa ya taɓa mana annabinmu, ba wanda ya isa ya taɓa mana Alkur'ani.
Ba wanda ya isa ya taɓa mana Allahnmu, ba wanda ya isa ya taɓa mana wani ɗan uwa musulmi mu sa ido muna kallon shi. Yau ƙasƙancin da muke ciki ya kai ƙasƙanci, shine Yahudawa su sa mutanen 'yan uwanmu musulmi na Palestine gaba, duk duniyar musulmai muna kallo, kuma ba wanda ya isa ya ce cas, shiru. Ko masu wane ne, Saudiya ce, wace ce, wace ce, wace ce, sai Iran dan ƙarya su ba musulmai ba ne. Maganar gaskiya, 'yan Shi'a ne, kuma ƙarya ce, manuhohi ne daban. Kar mu ma sa su lissafi, duk ƙarya ce ake yi. Amma in muna son musuluncin da Allah mu yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi kullihi. Wallahi sai mun yi aiki da kokowa da tuwo ba a yi. Sahabbai sai da suka wuce wannan limitin, sai suka ci duniya gaba ɗayanta. Ga karatu, ga dukiya, ga ƙarfi. Malam, zancen tuwanci, wallahi sahabbai sun wuce shi. Kenan wannan manuhohin da muke sama 'yan uwa musulmai matasa shine maganar gaskiya, a yi wani hoɓɓasa a wuce neman abinci, a wuce shi. Ina fatan wannan manufar mun fahimce ta. Kenan a wannan karatuttukan da za mu yi kai shine yaya za a yi mu ƙarhin tuwo. Manuhohin mu kasa tsaya kawai yaya kilan shinkafa, ya za mu samo shi, yaya dawar da za mu dafa, mu wuce wannan da Allah. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce idan za ku roki aljanna, ku roki wacce? Alfirdaus. Kaka ce kawai shikenan dai, to Allah ba ma aljanna dai, mu dai mu je kawai. A'a, ha Allah wadai, abinda ake so can kololuwa, to haka ake so a rayuwarka, kai musulmi, kai matashi, ka kalli can kololuwa, can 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 kake so ka ji agoga da kai a wancan fagen. Wannan zai sama wa'insu tsarin ka fasa kallon ƙasa, ganin ni babban mutum ne bi iznillah, kuma za mu je, kuma Allah mu sai ya mana. So sai ka samu hope, ka samu guri mai kyau, kuma ka samu nauyi masu kyau. Menene mahimmancin wannan karatun da muke? Na daga cikin mahimmancin su shine farko, ƙirƙiro sana'a, ƙirƙiro manufa zai baka damar a karan kanka ka ci halal. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk tsokar da ta bulbulo, ta toho ta haram, bata cancanci shiga aljanna ba, sai an cire ta. To ya za a cire ka rabi da rabi ne a saka wuta, a saka aljanna? A ɗauki wani rabin ka a jefa wuta, kuma kai ka shiga aljanna? Ashe in ka zamanto maciyin haram, to ka shiga uku. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu hikayar wani bawan Allah, a wata ruwayar cewar ma daga aikin hajji yake ko kuma yana bulaguro zuwa ayi harkoki na addinin musulunci. Ya shiga hali na wahala, ya daga hannu yana roƙon Allah, yana ya Rab, ya Rab, ya Rab. Annabi ce ya za a yi a amsa mishi? Abincin shi haram, suturar shi haram, abin shan shi haram, an ciyar da shi da haram, ya za a amsa masa? Ashe haram mugunta ce. Kuma yau in kun kalli jama'a duka akan haram galibi ake tahiya. Diyawa nake gaya ma. Daman manta ma ma'aikatan gwamnati, a cikin ma'aikacin gwamnati miliyan ka samu mai cin halal, wallahi sai an tona. Ina gaya muku gaskiya, wallahi sai an tona. Shiga ƙarhe 9, tashi ƙarhe 11. Wani minista a ƙasar Nijar da ya zo yana aiki ce a ministry ɗin shi, a ministar ɗin shi gaba ɗaya ce mutum shidda suke aiki, duk sauran tarkace ne, duk sauran tarkace ne. Wani abokin ya je wata lakwal da aka kai shi, ya tarda abin al'ajabi. Sai aka ka sabon director, sabon provisor, sai ga sunayen mushina, sunayen wa'ansu surveillant jingim a aje, amma ba sa zauwa. Aka tambaya ya aka ce a wannan ba a bincike, matan manya ne, ba a taɓa su. Ya ce a shi kira su zai, ya za a yi da sunan su sa zawa gurin aiki? Ya yi ta kiran wata, da kyar ta ɗoka, ta ce wani ya kai? Ce ni ne provisor na lakwal ɗin kaza da kike. Ta ce to sai mi, sai mi provisor? Ce ban da ganin sunanki. A kai sabon zawa ne ko? Wallahi a cikin satin sai gashi an tura shi, an cire shi daga Niamey ma, an jefa shi wata uwa duniya, ya je ya surutun a can.
A haka ake cin halal? Ƙwange ta yi yawa, malam. Mutane suna aiki kawai in sun san ba za a bincike su ba, za a kalle su ba, za su yi abin da suka ga dama. 'Yan kasuwar da ba su iya bambanta riba ba, halal da haram, da duk ba karatu aka yi ba, kawai kutse aka ji ana kasuwancin. To wa yake cin halal ƙin? Ai kaɗan suke cin ta. Kenan abin da ake so shine hanya ce kai musulmi ka ƙirƙiro, sai ka tilasawa kanka hanyar cin mi har ya cin halal. Aiki ƙarƙashin wani abu ne mai sauƙi a tura ka zuwa ga haram. Wa'insu aikin da suke ma gaba ɗayan shi haram ce, haram ce gaba ɗaya, gaba ɗaya wallahi haram ce. Kuma a haka yake tafiya, zai ce yaya iya. Akwai ayyuka da mun sani mu a musulunci suna da hatsari, ko aikin assurance a tsari irin na Turawa da ake yi, assurance, aikin banki a irin tsarin bankin da Turawa suka turo mana. Ai ka je ka ce halal kake ci, kai ma ka san sai ka binciki kanka da kanka. To haka wa'insu ayyukan suna nan zunzurutun su, in ka kalla abin kyamata mai yawa yana nan a ciki. Amma ka kirkiro naka, ka sawa kanka ka'ida, za ka rage wa kanka cin haramu. Abu na biyu, hanya ce ka kirkiro da sana'a, ka kirkiro da wani kamfani, ka yi entrepreneur. Hanya ce ta aƙalla ka biya bukatunka. Ɗan adam Allah ya sa mashi gorace-gorace, kwaɗan abubuwa da yawa, sa sabbin kaya, hawan abin hawa mai kyau, gida mai kyau, mace mai kyau, abu kaza mai kyau, a ganka a ce kai ne. Kuma ku kalla da yawa daga cikin matasanmu haka sai an kwaɗaitar da su saboda ababen da suke kallo a ina, a cikin écran. Aka kwaɗaitar da su ƙawa, son kyau, son ƙwambo, son abu mai daɗi, so ke ci mai daɗi, so ke sa mai kyau, so ke a ce sai kai. Amma kuma talaka ne, ba shi da komai, kuma baya son sana'a. To ba nan ba ne illar da aka ma matasanmu, shine me? Sai aka sa musu tunani na san banza, san banza, tun daga lakwal har waje san banza ake. Wani matashi wan shi ya kirayo shi, a gida yake yana lakwal, sai ce to samedi dimanche in ba a lakwal ka zo ka tsare shago, ka zauna a shago, kai ma ka fara koyon sana'a. Wan shi ya juya ta sai tuntsire da dariya, su grand frère kawai sai in zauna a shago, 'yan classe mu za su wuce su gana kowar shago a zaune ina tsare shago. Kalli tunanin da suke da matasan. Shi gane ke zo tsaya a ƙofar shago ba ai kayan kunya ne, amma ka ɗauki kuɗi ka bashi ba kayan kunya ba ne, miƙa hannu ya amsa, banza ya samu. Wallahi wannan ba banza ba ce, guba ce, c'est un produit mortel, cadeau empoisonné. Yau da gobe aika baka za ka gane kwaranka. Abu kaɗan ya sa wannan grand frère ɗin ya gusa, za ka gane mamaki. Wa'insu da yawa saboda baba yana ba su, ji suke ai bagwas ne, banza ne. Baba yana faɗuwa ya mutu, sai ka da katangar gidan ta zube, sai a ga wallan gidan gaba ɗayan shi. Ce ai katangar gidan ta zube, saboda shi kaɗai yake ƙoƙari, duk sauran kawai 'yan tura ne, 'yan cin banza ne. A kawo su ci, in bai daɗi su ce bai daɗi ba, a bashi kuɗi ya ɗora shayi, a bashi kuɗi ya sa kaya, a bashi kuɗi ya sai luleti, a bashi kuɗi ya sai takalmi, komai shi kyauta yake so. Amma ba zai taɓa tunani ba, wai har jira yake sai an gaya mana ce kai tashi ka nema. A'a, yana nan kawai shi ai shi tana na mashi ba komai, zamna zamna, ci gaba da cin banzar. Wallahi kuskure ne. Ka iya ƙoƙarin ɗaukan ɗawainiyar kanka da kanka tun yanzu. Ɗan wando da za ka saya jika 2, jika 3, ka iya nemo kuɗinka ka saya. Ɗan luletin jika 5, ka iya nemo kuɗinka ka saya. Na ce jika 5 da gangam na faɗi. A ai na san da kuma na jika ko kuma na san da ko luleti na kusan cent et quelques mille, na sani. Elementary ɗin da za ka saya ta 15 mille, kakka jira baba mana kayan kunya ne. En tant que ɗan shekara 18 har yanzu bakinka yana buɗe, mamma bani, baba bani, kayan kunya ne, wallahi kayan kunya ne. Kai ka ce ma sa'an kai maka ƙasƙanci ne, kayan kunya ne.
Allahu akbar! Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalik mathaluhum fit tawra wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shad'ahu fa'azarahu fastaghalaza fastawa ala suqihi yu'jibu dhurra'a liyagiza bihimul kuffar. Da irin wannan matasan zami kafirai za su ji tsoron mu? Sai kun girku wallahi, sai kun ginu, sai kun zamanto mazaje zarata, sai ku yi dakon addinin musulunci kuma kowa ya taba shi ku lallasa shi. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam saboda wadatar zuci da san kar su ce amini a bani, aka ce ɗayansu idan yana kan dokin shi yana tahiya, idan bulalar da yake bugon dokin ta sullube ta faɗi, amma akwai wani sahabin a kusa, ba zai ce da shi ba mai komina, zai sauko ya ɗauka ya koma saman dokin shi. Wannan shine magabata, wa'annan su ne abin koyin, wa'annan su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma san banza, ya kamata ka kai wannan matsayin bukatunka 'yan ƙanana ka ɗauki ɗawainarsu. Idan ka kai bango ka kasa ne, ka rasa yadda za ka yi, sai aka taimaka ma, sai ka ciza yatsa ka yi takaici: ban so ba a ce sai an kama mini, na so a ce ni ne nake kamawa da a ce ni ake kama ma. Wannan shine tunanin da ya kamata mu tashi da shi. Abu na uku daga cikin mahimmancin wa'annan muhadarorin da ake shine prévaloir ses talents. Kowa daga cikin mu Allah ya mashi baiwa, kakka barta a daskar a karan kanka har ka mutu. Satin da ya wuce na muku bayanin wani sahabi ko ya zo ya ce ma annabi ba ni, ba ni da, annabi ya bashi ya tahiye shi, saboda shi annabi bai san naƙiya ba, bai san babu ba. Har aka ce da ma in ba dan ba la ilaha illallah ba, da laƙin shi ma ta zamanto na'am gaba ɗayanta. Ya ce wata rana sai dace annabi a bani kuma, sai annabi ya bashi. Ya ƙara dawo, annabi bani. Annabi ya kalle shi, sai ga wani talan a jikin shi, shine ƙarfi. Ce ga gatari, je ka faskaro ice ka dawo, ka je ka sayar. In ka sayar sai ka saida, sai ka biya bukatunka. Ce ok, sai ya amsa, sai ya tafi, bai gardama ba. Sai je faskaro ice, kwanakai kaɗan sai dama da annabi da gatarin shi. Ya ce kuma na sayi sabo, kuma wallah na samu sana'a, na tafi shi kenan. Ya fasa bani wannan. Da yawa daga cikin matasa suna da talan mai kyau, suna da hazaƙa, suna da fasaha, suna buƙatar a waye musu kai, a tsanin tsokano su, su zabura. Wallahi ba sa kamuwa. Amma na daskare ke kawai shi ɗan baba bani ne, mama bani, da Allah a taimaka mini. Kana da talan, kakka zaman rago, ka yunkura ka tashi. In aka buɗe ma ido a wani guri, kama hanya tahi, kakka jira, kakka jira koma wane ne. Ashe hanya ce a ga ƙoƙarinka, a baka dama ka jaraba, ka je ka wasa ƙwaƙwalwarka. Ta ya aka yi na ce maka daman shine farkon tahiyar, shine kallo, dubi, nazari. Ah, ji muke banza. Allah ke ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa. Allah ce ku yi tahiya a doron ƙasa. Kawai ji kake dan ka je kana ta buɗe baki kana hamma ne kawai, ga wani babban ice, bari mu je mu sha inuwa. Wa ma inuwa ake so ka sha? Je ka kalla ne ka yi tunani ko. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak. So ake in ka fito kana tafiya, duk inda ka kalla, ka kalli opportunity, ka kalli wani arzikin Allah da ya ajiye a gurin, ka kalli wata baiwa ta Allah a gurin, ka kalli girman Allah a gurin, ya ƙara ma yunkuri, kaka zamanto mai kasala, ka yi hoɓɓasa ka cira. Yana nan a ƙofar gidanku, in ba ka yi wani zai zai kafa. A kana ga wasa nake ma? Yau garin cike ke da 'yan Najeriya, cike ke da 'yan Benin, cike ke da 'yan Togo, cike ke da 'yan Cameroon da sauransu. Kuma wallahi kwasar arziki suke suna tafiya. Kai kana nan kana bara, kai kana nan kana abani, kai kana nan kana cewa ba aiki.
Ya aka yi ɗan Cote d'Ivoire, ɗan Togo, wala wani ba ma musulmi ba ne, tun daga Togo ya hararo, ya hango, ya leƙo, ya gane a Zinder, a Niger akwai opportunity, ya biya kuɗi da kyar ya shigo. Amma kuma yanzu gashi ya zama to oga, yana kwasar kuɗi na turawa. Kana ina, matashi? Kana ina? Ka ce ba aiki gidan wa? Aikin ne ma yayi yawa har ya kwashe mu, har in suka zo suke ci su ma. Yana nan a ƙofar gidanku aikin, yana nan akan titin da kake bi kullum. Opportunity tana nan. Buɗe ido za ka yi, aji hankalinka, tambayi kanka yaya za a yi. Kakkai kasala, yunkura, fara. Abu na gaba, hanya ce ta ƙirƙiro da aiki. Hanya ce ta ƙirƙiro da aiki. Na gaya ma, ba so ake ba a wannan hanyar ka yi aikin ko ka ƙirƙiro aikin ko ka ƙirƙiro kamfanin da ko za ka zamanto kai ma ma'aikaci ne. Ba shi ba ake ma. Niveau da ake so ka je shine ka kai gurin da kuɗinka yana ma aiki, ba kai kake mashi aiki ba. Wannan fikirar, wannan tunanin, wannan concept ɗin ya shiga ƙwaƙwalwarka da kyau. Yaya za a yi in kai matsayin da kuɗina yana mana aiki, ba ni nake mishi aiki ba? Ni ba bawan kuɗina ba ne, kuɗina ne bawana. Est-ce ana fahimtar Hausa ta? Kuɗina kar ya zamanto ni bawa ne a gare shi, ta yanda in ban mishi aiki ba to kuɗin ba zai zo ba. Kar kuɗina ya zamanto ni mai gadi ne, ina ta shan wahala, ina zan ɓoye shi, ina ta tattalin shi, ina ta tara shi. An jima in yi gawa, in yi mushe, a kwasa da 'yan riga fara, a ɗora ni a 'yan makara, a ji a wannan kurkukin ɗaki a tutsa ni, waɗansu su hausi face-face da shi. Qul innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla. Ai wa kazalika yaf'aluna. Ai wallahi ka bar kuɗi ka mutu kana shan wahala, kana gadi, kana mishi aiki, a shi baya son, ya raina mai mishi aiki. Kuɗi ya raina mai mishi aiki. Zai bari ka mutu, sai 'yan son banza, 'yan bagwas sai su ɓire a sama, sai su yi face-face da shi. Halas, an ƙare. Ya za a yi a rayuwata in kai gurin da kuɗina suna mana aiki, ba nake masa aiki ba? Idan ma ban hoto na je aikin ba, zan je in yi wani abu daban, amma kuɗin zai zo. In ka san in baka yi aiki ba kuɗi ba zai zo ba, to bautar shi kake, ma'ana kai kake mishi aiki. Yau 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 ka ce na fasa, na tsira, stop, kuma babu komi da zai zo. A to kuɗin kake ma aiki, tunda in baka yi aikin ba, ba zai zo ba. Mushallakwal ya ce ya fasa, ya za a yi? Sai kuɗi ya zo? Soja in ya fasa, ya za a yi? Kuɗi sai ya zo? Gendarma, police, guard, koma wane ne. Shago gare ka, yaya in ka kulle shagon ka ce ba na huta, kuɗin sai su zo gida? Aha, matsayin da ake so ka kai ne gurin da kawai sai ka zauna, radda ka zauna ma sai dai kai ka jin kawai kikikir, in ka leka sai ga miliyan 2 ta shigo cikin kwanta. A to alhamdulillah. Yaya Alhaji wane, ku zuba kuɗin ba? Alhaji ga yana muna kan hanya. Kikir, miliyan 10. Yanzu kenan kuɗinka ne suke ma aiki. Kana gida sai kai zan je aikin hajji, a zan je Ramadan gaba ɗaya a Saudiya zan yi. Ka je gaban ɗakin Allah ka yi bautar ka, amma a wunin kamar aiki kake, kuɗi yana ta shigowa. Wannan shine fahimtar da ake so mishi. Wallahi ka a cika mana ƙwaƙwalwa da ni a bayyayuwa ba zai yiwu ba. Kai dai yi ƙoƙari ma ka ci abinci. Kuma in kai haka kin ne ma ka kai matsayin, kun san da masu kuɗi suna nan suna ta bautar Allah fiye da kai talaka? Ko baka sani ba? Ji kake talauci arziki ne? Ai annabi ma roƙo ki Allah ya raba shi da talauci, kuma kai zaka tsaya cikin shi kai? Ai kama kanka mugunta. Ai wallahi abin da mai kuɗi zai yi ku guda, wallahi kai talaka sai kai shekara har ka mutu, har jikokinka bakwa iya, har jikokinka. Abdurrahman ibn Auf, a Usman Ibn Affan, lokacin da za a tafi yaƙin Yaƙin Tabuk, dukiya ya ɗauko ya malala, dawakai, raƙumma, abinci, kayan yaƙi. Raƙumma in zai ba da, sai ba da har kayan yaƙin, kuma ya ce gidanka an ɗauki ɗawainiyar shi. Annabi ya kalli abin da Usman Abdurrahman ibn Auf yayi, Usman Ibn Affan yayi, ya ce wallahi ka je daga yau kai abin da ka ga dama, ba abin da ya isa cutar da kai. Sai kai ƙarshe kai aljanna ma da takama za ka shiga. Kai aljanna, kai yanzu kai ka je ƙofar aljanna za ka yi tsaya, za ka kana training, ai a guje za ka bantala. In ka shiga ka ga ba wanda ya biyo ka, ka ga shiru, ka rihe ƙofa ko ka fantsama, ka ci abincin kwana ɗaya biyu, ka ga dai ba wanda ya zo ya ce bayan Allah ba gidanka ba ne, dawo. Sai alhamdulillah, to sai ka baji a shi saboda kwanciyar hankali da nutsuwa da yaƙini da garanti, aka ce yana takama zai shiga aljanna. Me ya jawo mashi wannan? Al-infaq. Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Lati wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ai ne kuɗi da marasa kuɗi ba ɗaya ba ne. Dan me zaka tsaya a layin talakawa? Allah ya yi ka mai kuɗi, amma sai ka motsa ko sai ka yunkura, sai ka daskare. Shikenan, tunda ka zaɓa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ce kai kafircin ka ba na talauci, khalas, zamna. To in ka kai wannan matsayin, hanya ce ta kirkiro ayyuka, kirkirowa. Ka buɗe ma wancan shago, a wata yana balance. Ka ba wancan jari, a wata yana zubowa. Ka zuba wani kuɗi a wancan kamfanin, a wata yana zubo. Ba kai kake aikin ba, aikin ake ma. Shi yasa aka ce masu wayo a cikin mutane su ne wanda za su kai matsayin da za su sa waɗansu suna musu aiki, ba su suke aiki ba. Ba kuma karatu ba karatun boko ba ne, afuwan. An yi wani bincike, jami'ar Harvard University ta yi wani bincike. Harvard University ta yi bincike. Harvard University yanzu a duniya samun irin jami'a irin ta wahala gare shi. A 2008 kuɗin da aka zuba a Harvard University domin bincike, kuɗin da aka zuba kaɗai a wannan jami'ar ta Amurka, saboda sun san maganin talauci, sun san tsiyar talauci, sun san fa'idar ilimi. Kuɗin da aka zuba a Harvard University, budget ɗinta na shekara a 2008 shine budget ɗin dukkan university da polytechnic da primaire da college duka na Turai, na Turai gaba ɗaya, don sun san fa'idar da take gurin. Sai suka yi wani bincike, sai suka ce galibi lai premier, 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 in dai har duk jaraba ka premier ne kai a lakwal, in aka yi jaraba kai ne a gaba, za ka dawo ne ka zamanto ma'aikacin wani, aikin banza da wani. Ina kwakwalwar? Muna ganewa? To ina kwakwalwar take? Ba ta ci ba, ai baka ci amfanin ta ba. Kwakwalwar ka duk zafin karatun da ta yi, duk bala'in da ta yi, medicine kake, sai ka zo ka zauna kawai ka zamanto an sayan sharshar kake koyarwa, yara suna ma shegantaka, ko gwamnati tana wulaƙanta ka. Ban ce ba haramun ne ka karantar, ban ta kakkai limitan kanka koyar, kana koyarwa ma wannan karatun kana koya ne albarka kawai kake nema. Muna jami'a shekara ta 5, sai wani dokta ya zo ke koyar mana, ana kiran shi Dr. Engineer Abdulaziz, usulin shi dan Zaria ne. Ya yi karatu a Turai, ABU Zaria, ya yi karatu a Turai da sauransu, ya dawo. Yana da manyan kamfani, ana kiran shi consultation da abubuwa da yawa a Turai. Sai yake ba mu awa 1, awa 2 rak a sati, ya zo ya koyar da mu Fortran program. Fortran program wani program ne, programmation ce a ordinateur, ta hanyar kwamfuta, domin zana gini, huɗu waɗansu matsalolin sira programmation. Wallahi hankali kwance, cikin nutsuwa zai zo yana karantar da ku. Duk shekara in ta kewa, in ya zo sai sa gaba ɗaya tabululukan a sabbi a gyara. Duk in zai muku cours kuma Sai a kawo muku kayan daɗi a baku ku ce karatu baya shiga da tashin hankali, sai hankalinka a kwance. Ɗalibi yana ganin in ya je gida babu abinci, a'a, ga abinci nan, liyafa, ga ji, ga kayan daɗi, kuma karatu kyauta mai tsada, kuma kyauta yake ba da karatu, ba kuɗin yake so ba, kuɗin akwai. Muna ganewa abin da nake ni kenan. In dai har kwakwalwarka za ta yi karatu, a ce kai wani akwai ƙwaƙwalwa, amma ƙarshe in kai karatun boko ka samu manyan diplom, ka tattaro ka dawo nan, ka je ka shiga wani kurkukin biro. Na ji an ce wani an sayan sharshar aka tarra shi a cikin wani biro dan tsubur, aka ce wannan shine ɗaya ɗayan professor da muke da shi a Damagaram, a wani ɗan ƙaramin biro, malam, ƙaramin biro da wani sai ƙananan littattafan shi aje, sai zuwa yake wa an yi kofir. Professor, professor ne ko farfesa ne? Sai dai a ce farfesa. Amma karatu, in kai karatu shi ne ma amfani, al'umma ta ribance ka, a gan damshin karatun a gurin mutane, ka ba su, ka raba musu, kar a ganka ga kanan kai ma wani kanja alaye. To kuma ba zai ga daɗin karatun. A wani yaro ina koya mishi mata a terminal A, ah, su malam Abba, wannan lissafin naka dai a yi ta yi dai, kai dai mustahabbi dai a yi dai a wuce. Ce ban gane bai ce masu kuɗin Damagaram wannan matakin su kai ce, oh, ba su yi ta ba, gaskiya ba su yi ta ba. Ashe idan kai karatu ko kai idan ka kirkiro kamfanin nukan, so ake a wannan tsarin tunanin ka kai gurin da zaka kirkiro ana yin aiki a rayuwa. Da yanda ya kai ya kawo da kwaimi, akwai kanja alayi, akwai zakka, akwai wanda su sun rako ne, akwai wanda kawai sai dai a yi haƙuri, duk yadda ka ce wasu ba sun yi ba. To wannan bar su, samu wani aiki ka ɗora su su yi ta yi, suna kawo kuɗin, kana ɗan ba su hakkin, suna tahiya, halas. Haka Allah ya ajiye su. Allah sa ba ma cikinsu. Ashe hanya ce ta ƙirƙiro da ayyuka, yaƙi da zaman banza. Abu na gaba, hanya ce ta kare mutuncinka, hanya ce ta yin mutunci. Mafi sauƙin abin da zan gaya ma, kafin ka fito unguwa ko gari ko cikin sa'annu, a gidanku mammakka, babanka, wallahi in kai talaka ne, sai ka gane cewar ƙimarka, darajarka, mutuncinka ba ɗaya yake ba da ƙanwarka in tana da kuɗi. Mace ce ko mai adiko ko da hijabi, wallahi in tana da sefa, wallahi za a yi ka ɗaga mata ƙafa fiye da yadda kai za a ɗaga ma ƙafa. Za a yi ka sauraranta fiye da yadda kai ake sauraron ka. Za a yi ka murna in za ta zo fiye da kai in ka za ka ce wallahi gida na babu wallahi komai, matata ta aihu ba da ragon suna. Amma ita daga ta zo za ta ce yaya, me matsalar gidan wancan gurin, a gyara shi da Allah, ga jika 10, a je a siyo ɗan kilo guda na nama a ɗan dafa kowa ya ci. Kai ko daga ka zo kana hamma, wai ni me aka dafa a gidan? Ka je ka leƙa tukunya, kuma shikenan sai ka yi kima a gidan. Amma mammarka ka shigo gida ka ɗauko mata ɗan abu mai daɗi, ga lemu, ga banan, ga furwi, ga ɗan goron da take tamnawa, ka zo ka ce mama gashi. Ɗaya za ka yi da wancan da ya shigo na tambayar ta ƙadago 10. Mutunci a gidan kuma in kana da abin hannu yahi fiye da in baka da shi. To ina ga in ka shigo cikin abokai, cikin sa'annu, wala za ka zo ka yi sallama a kyamsa da kai ba kowa ba ne. To in shi ka taya ka sai dama in ka zamna ma za ka sa musu rani, ce to wallahi ni zan fasa zuwa ba. To fasa zuwa, daman kai daman suke so ka gusa, saboda kai ne kadai mine ci ma baya a cikin sai ga suna so wala da ma ka tahiyar ka, kuma sai ka ga abokanka ne wallahi ƙarshe ka zama to kamar yaran su. Wallahi duk wayansu ƙananan ayyuka kai zaka ce ma zaka yi, ce a ɗora shayi, Alhaji bari ɗora, bari in ɗora, sai ka yi gauga ka je ka nemo gawayi ka zo ka yi ta hurawa ka ɗora ka zuba ma wannan ya yi daɗi, kana ta zaƙiya kana jin daɗi, sai ake ce ya yi daɗi wallahi shayin ka ya yi. Da Allah muna gane wannan abu? Wannan ba shi ba ne rayuwa. To balle a gari, balle a unguwa, A unguwa talaka da wanda ba talaka ba kimar su guda, yanda jama'a suke respectan su guda, yanda ake kallon su guda. Mutuwa za a yi unguwar, ba wanda zai gyama. Aure za a yi unguwar, to dan za a gyama? Sau dan an gyama kai zuwa za ka yi kaci tuwo kawai, ba abin da za ka kawo. To ya kamata wannan rayuwar ta zamanto mana ta buɗe mana ido, mu gane mutunci ne, hanya ce ta samun mi mutunci in kana da abin hannunka, kuma neman shi ake. Arzikin Allah ba a toshe yake ba, arzikin Allah a buɗe yake, ƙoyoyin a buɗe suke, so ake ka ƙwamɓara ka tambaya, Allah sai ya baka. Abu na bakwai, wannan hanyar da muke karantar da junanmu za ta baka ƙarfi, ba ƙarfi ba wani gero, ba ƙarfin kokowa ba, kana gane la force, la puissance. Bari baka labari guda ɗaya tak ya ishe mu labari. Allah jikan marganyi Alhaji Hamisu Kwano. Wata rana ɗaliban Malam Jafar Mahmud Adam, Allah jikan shi da rahama, ɗaliban Almuntada Islamic Center na Kano suka ciko motoci guda biyu masu kyau, Disney Plus, suka zo domin mu yi daura. A cikin program ɗin daurar, in an zo ƙarshe suna son su kai ma gouverneur ɗin Zinder ziyara. Aka sa a program, muka sha wahala wajen neman protocol ɗin da za mu je mu nemi audience. Da kyar aka mana accordé, aka ba mu ranar, hankalinmu ya kwanta. Aka zo aka yi program, masha Allah, aka yi karatu, aka yi karatu, Allah saka musu da alheri. Suka zo da tsari da ladabi da program mai kyau. Bayan mun kare, ana gobe za a je gidan gouverneur, daga an je an kare kuma za su wuce Kano. Ka'idar ƙarfe 10 na sahe aka ce mu za mu je kuma za a karɓe mu. Tun ana gobe muke ta shiga da fita, mu je mu tabbatar dai gobe fa kar a mance, kuma kar a samu kunya a garinmu, ana kallon mu da mutunci. Wallahi haka aka yi ta mana zancen 'yan siyasa. Washe gari ta muka kwaso motoci ri muka zo, muka je muka tambayi protocol, ya yi shuru, ce to ku ɗan tsaya ina zawa. Kawai ya shiga ya shaya mu, ya ƙale mu, lokaci ya yi. Muka je muka ƙara bubbuga, ce a mu haƙuri, yana tattauna da wani ne. Kawai ina zaune da shi don suna hira su. Aka yi banza da mu. Muka buga, muka buga, muka rasa yadda za mu. Ƙarshe sai aka ce wala gouverneur yana da wasu sabbin baƙi ma, ku yi haƙuri, in kuna da dama gobe sai a ga wani lokaci za a ba ku sabo. Wallahi muka ji kamar an zuba mana ruwan galas gaba ɗaya, muka yi shiru. Mu yanzu ya za mu huto mu ce musu? Za mu ga kawai mun zub da mutuncin. Muka yi shiru, muka rasa yanda za mu. Sai na ce wani abokina, kun san hanya ɗaya? Wallahi mu je mu gyama Alhaji Hamisu Kwano. Sai muka hau moto fir a guje sai na gari. Muka je muka tarra shi ku a kwance, ya yi ringe, sai yana saman tabarma. Muka je muka yi sallama, muka gaisa, muka ce Alhaji, matsala ta kawo. Ya ce matsalar mice ce? Muka ce bakin da suka shigo mun zo mun gaida ka da su jiya. Ya ce ƙwarai da gaske, yaran Malam Jafar ko daga Kano? Muka ce gouverneur tun kafin su shigo garin nan aka ba mu rendez-vous ƙarfe 10 na sahe a gouvernorat, kawai su je su gaida gouverneur da kwai ɗan littattafai su bada gudun wasu ta su Kano. Muka ce wala tun da sahe muna ci muna ta ƙoƙari, har yanzu sun hana mu, an ce ma ƙarshe babu zaman sai gobe. Sai ya za su muku haka? Sai ɗauko salula ƙir ya buga ma gouverneur kai tsaye, sai aka ɗauka. Alo gwamna, muna lahiya? Ce lahiya da préfet ne lokacin. Ya ce muna da wasu bakin yaran mu suna nan bakin ko suna jira tun kahin su shigo, an ce za a gansu, suna nan kowa, kun ce musu sai gobe, yaran mu ne a karɓe su yanzu. Aka ce a suna nan kowa, muna ji tun da man libres an san muna ƙofa. Kai yan siyasa, Allah gafarta musu, Allah sai a hankali. Wallahi ƙarya kamar shakar iska, kamar lumhashi, kawai sai ga an feta ta. Kuma manya fa wallahi, bari ganin babbar riga da wata jallabiya fara da wani wane ne, kawai an cika gaba, wallahi sai su sheka ƙarya firin.
Kuma su yi huska. Shi matsalar kawai sai su zazzare ido. Kai kana ɗauka gaskiya ce, sun bada ka, wallahi wallahi sun bada ka. Wani aboki na haka ya ce an mashi wani ɗan mukami, ya ce babban matsalar ba wai inda yake ba, ya ce matsalar kawai babba sai ya kalle ka, sai ya rangada wata rangaɗe ƙarya, ce ko ba haka ba ne? Shi wa ƙarya yi, kuma ya san ƙarya yi, kuma kai ma ka san ƙarya ce ake yi, kuma sai tambaye ka ce ko ba haka ba ne? Ce haka ne. To ce ba haka ba ne, masu samke ka. Kai wannan ƙarya ma bai ta isa ba, ka je ka nemi naka na ci, kana bin maƙaryata. Na kiyaye. Wallahi sai ce haka nan. Muka kwaso moto, ko ce ku je kai za a bar ku ku shigo. Muka kwaso moto far da muka zo, tuni suna cikin ofis, tuni an karɓe su. Lokacin da babu shi an yi kirayen shi, wa'inda aka ce a yanzu da su ake yi babu su, an kora su, in ma akwai su dole an karɓe su. Saboda l'argent c'est de la force. Ƙarfi ne, yana buɗe ƙofar da take buɗuwa, yana samar da lokacin da aka ce babu shi, yana kawo abin da ba shi a kusa. Kuma za ka iya yi, kai ma Allah ya ma baiwar, dukkanmu kowa ya mishi, kai ma da kake ji na Allah ya maka baiwar. Amma ka daskare ne ka zauna, to shikenan ba za ka jima kana nan. Idan ka kirkiro za ka sama rayuwarka manuwa, amma ka kawo to da sai ka ce to ina zani, to sai wani ya zo ce wani kana zuwa guri kaza, eh ina zuwa, to mutai shikenan. Na sha baku labari, wata rana hoto daga gida zan je wani guri, ina gaugawa, moto na yara suka ɗauke shi, sai na ga bana iya tsaya ba, ina gauga zan ta yi. Sai na ga wani ya zo zai wuce a moto, na san shi, sai na tseda shi, sai na ce ina za ka? Ya ce wallahi ba inda zani. Wallahi sai daga bana ya faɗi. Na ce ban gane ba. Sai na hau mota, na ce to kai ni likitan ana jira ni. Mun kama hanya, na ce mashi amma ya aka yi kashe gida ka ɗauko moto ka hau ka kamo hanya ba inda za ka? Ya ce wallahi kawai ina zaune na ga na rasa me zan yi, sai na ɗauko moto na hutu. Na ce ina za ka? Ya ce kawai zan yi ta kewayawa, in na kewayo na kewayo kawai sai in dawo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Idan kana cikin waɗanda za su tashi da sahe su rasa inda za su, Allah kayan tausayi ne. Ka canza daga yau, daga yau, daga yau, canza daga yau, fara tunanin canzawa. Ya za a yi kullum na tashi ina da program inda ya mini yawa, un programme surchargé. Kullum rayuwa ta akwai manuwa, sai ka kirkiro wani abu. Na san in na tashi zan je in buga birgi, saboda akwai birgi guda 5,000 da ake jira na in yi. In na buga su zan je amso kuɗin, in na amso kuɗin kuma zan je guri kaza in kasa kaza domin in saida. Ba manufa bace da ka fito kawai ka tsaka a titin gida kana ta buɗe haƙora, kana ta doguwar hamma, kuma ƙarshe ka zo ka zauna kai ta zagin mutane. Wannan ya wuce ka ce ɗan iska, layi nan sata ce fa suke yi. Jiwa da Allah kai ta zagin mutane, sai tsegumi, sai gulma. Abu na tara ko na 10, ƙirƙiro abu ya shagaltar da kai, ka nemi alheri, ka yi kasuwancin, ka nemi arzikin Allah, hanya ce ta samun yanci. Zan tashi lokacin da na ga dama, zan je lokacin da na ga dama, zan tsaya in yi awoyin da na ga dama, ba wanda zai takura mana, aiki na ne, kayana ne. Zan je ƙarfe 6 na safe in hau ina aiki, in kai ƙarfe 4 ina aiki saboda kayana ne. Ba zan gaba wani yana exploite na. Kayana ne. Gobe na ga dama zan tashi ƙarfe 9 tukun in je in hau aiki, ba zan taso ba sai ƙarfe 6. Na ga dama gobe ban ma zuwa, mi zan yi? Muraja'ar alkur'ani zan mi zan yi? Zan je wajen muhadara, zan je wajen karatu. Ramadan yayi goman ƙarshe zan je yin itikafi, saboda yancin kaina gare ni, ba dan gidan kowa bane. Ma'anar shi ne, ya za a yi kakka zamanto mai ɗan gidan ba ɗan gidan kowa ba. Akwai wata kalma ta kunya, mutane in suna faɗinta ban san da suke kallanta ba. Wallahi mai gidana yana nema na, Muna gane zance? Wallahi patron ya ce mini kaza. Ko? Ban ce kakkai ba fa. Ya zamanto wani mataki ne na lokaci kaɗan ka haye. Ka zamanto patron. In patron in ne, patron in kanka. Babu wani kana cikin harkokinka zai kira ka kai tsaye ma katsalandan. Ce ya ka! Ko? Ce ya baka zo ba. Ya ka ɓata lokaci. A cin gashin kanka da kanka kake. Kuma ka san mutuncin aikinka. Kuma za ka kare mutuncin aikinka. Wata rana wani bawan Allah mushe ya fito daga gidan shi yana gudu kayere ta. Ya zo wajen kusan tribune, wani sai kwashe shi. Mushe faɗi. Aka kwashi mushe laga, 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 laga. Sai urgence. Duk ya kwakwarje. Ana fansama sai ga kiran proviseur. Kira sai bayan kira, kira sai bayan kira. Haka nan ma ya ƙoƙari yunƙura sai ɗauka. Kahin ya yi sallama kawai sai faɗa shi da faɗa. Faɗa daga inda ya shiga ba nan yake fitowa ba. Yana ta kace-kace da shi. Shi sai kalli halin da yake ciki ma tukun. Yana ta ƙoƙarin nema ya yi, amma ba za a ga godiyar, ba za a ma godiya ba. Ba za a ga ƙoƙarinka ba. Duk yawa daga cikin wanda kake ma aiki, da kake kallon su masu gidanka ne, wallahi ba su cika ma godiya ba. Allah saka da alheri, sannunka da ƙoƙari. Kallo ake ai amma gatanci. Kawai dole ka yi, kuma kullum za a ga cewa ba kai daidai ba. Kuma kowaye shi zai iya ma katsalandan, zai iya ma renin wayo, zai iya gaya ma magana. Kuma dole ka yi shiru. Wata figigiya wata rana aka turo daga Niyami. Na ce figigiya ko? Dan wani bawan Allah wallahi lattijo ne. Ya buɗe baki zai mata magana. Ya fara ta kyare shi. Ce ni kaza na ce ka bani. Ya yi shiru. Ce to, ya lalubo ya bata. Saboda oga ce. Sa'ar ɗiyar shi ce wala Allah. Amma gani take saboda hutsara da rashin ladabi da rashin tarbiyya ta musulunci, ita kawai tunda ita ce oga, ita ce patron, za ta raina ma hankali, za ta ma komi. Kuma Allah kiyaye ka da mai gidan da bai san addini. Allah raba ka da mai gidan da bai da tarbiyya. Wallahi zai wulaƙanta ka, balle ganka ustazu ustazu, ya ganka da addini addini, wallahi zai raina ma ƙura, zai raina ka, zai raina ka. To ƙirƙiro abu ka ci gashin kanka da kanka, wallahi zai baka yanci, ka ji ka free, ka sarrafa kuɗinka yadda kake so, ka shiga yadda kake so, ka huto yadda kake so, ka ci yadda kake so, ka yi bulaguranka yadda kake so. Ba ka je kana ƙaramin murya ba, Allah ina son in tafi permission da Allah. Sai a ba wannan satin ba sai satin gaba. To patron, Allah taimaka, satin sama mun zo mu tambaya. In kana yin haka, yi ƙoƙari haya haya, je gurin da kai ake tambayar ka, kai za a tambaya. Daga cikin fa'idodin wa'innan muhadarorin da ake yi, don ka yi ƙoƙari ka kai gurin da za ka iya bautar Ubangijinka daidai iya gwargwado. A cikin rukunan musulunci kusan guda biyar, duk da kowanne yana buƙatar kuɗi, amma akwai wanda sai da kuɗi sosai. Ko? Shi ne mi? Aikin hajji. Baka da kuɗi, za ka yi ka tayi a ranka daɗe? Sai da kuɗi. Ko? To wani ya dawwama shi yana nan, su aikin hajji sai dai a biya mishi. In ba biya mishi ba aka yi kawai ya fasa. Shi baya cikin mai tafiya. Ba ƙaramin kuskure ba ne. In kai yunƙurin ka nema, Allah zai buɗe ma. Kowace shekara sai a yi tare da kai in kana so. Alal aƙalla dai za ka sabke mi, za ka sabke farillar. Za ka sabke farillar. Ga zakka, ga zakka. Wani abokina muna magana da shi sai ce wallahi bai taɓa bayin Ramadan a nan da shekara kusan 14, bai taɓa yin Ramadan ba irin bana. Na ce ya aka yi? Ya ce bana ne da baya aikin kowace projet, ya zubda kowace ONG baya mata aiki. Ya ce wallahi ya yi Ramadan mai daɗi, sai gashi yana zuwa ƙiyamun laili.
In ya je ya nutsu ana yi, ya ce gashi goman ƙarshe ya yi shi full, kullum sai ya je masallaci an yi ƙiyamun lalle da shi. Ya ce ya aka? Ya ce ina ka wuni kana aiki ka bugu. Ya ce wala daga ka zo gida an ka bingire, subhanallah, sai sallar asuba da gyar a tado ka kai sahur 7 kuma ka zabura saboda neman tuwo, sai ka yi gudu ka tahi. To ni ba kowa ke ban tausayi ba wallahi, ina irin wanda suke ma projen turawa aiki. Ko musulmi ne, amma projen da yake ma aiki na turawa ne, kuma daga cikin waɗansu projen ma adawa suke da addinin ka wallahi, adawa suke da addinin musulunci. Ka manta ma suna ƙoƙarin su ruguzar da ƙasar, suna ƙoƙarin su lalata ƙasar. Kana nan suna exploitan ka, suna sir exploitan ka fiye da kima. To illar shine ko kana tsaya kai azkar in bayan sallar asuba, kana azkar in bayan sallar azhar, la'asar, magariba, isha'i, qiyamul layl, azumin Litinin da alhamishi, in azumi ya zo ya kake, ya aikin haji, ya yi aikin, a'a, kana nan ai patron kina Michel wallahi yana zawa aiki gare mu da yawa. Shikenan lokacin ka diya ce. Abu na gaba daga cikin fa'idodi da za mu taƙaita a kansu, ba don su kaɗai ba ne, wa'annan hanyoyin za su kai ka wani matsayi da za ka yi kama kanka karan tambaya. Muna ganewa? Za ka yi kama kanka karan tambaya. Wai eske wannan matsayin da nake shine ma ya dace? An yaku inda na yi ƙoƙari ban kai guri kaza ba? Eske abu kaza da kaza da kaza da nake bana na hudda zakka ta miliyan 10 kusan jika 250. An yakwa da na ƙoƙarta shekara mai zuwa za ta kai miliyan 20, jika 500 za ta yi fa'ida, in taimaka ma kaza, in taimaka ma kaza. Wannan kamfanin da na ƙirƙiro, an yakwa wannan huskar da na bashi ta fi dacewa da shi, ko in yi kaza, anya in na kai shi gari kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza, anya ba zai yi manuwa ba. Za ka yi kama kanka tambaya, tu vas te remettre en cause. Za ka sa ka yi ta tunanin ƙoƙarin yadda za ka yunƙura ka ƙara bunƙasawa, wanda da yawa daga cikin waɗansu da suka daskare wannan matsayin ba su kai shi ba. Ina ga waɗannan 'yan kaɗan ƙin da na rarako sun isa mu gane akwai muhimmanci sosai karantar da juna mai irin waɗannan muhadarorin. Akwai muhimmanci sosai a rayuwarka ka sama kanka rayuwa, ka yi hoɓɓasa domin ka yunƙura, ka fara tunanin me za ka yi, ya za ka yi, yaushe za ka yi, ta wace huska zan yi, da suwa zan yi. Sauran minti nawa? 8. Ba za su ba mu damar shiga maudu'inmu na gaba ba. Maudu'inmu na gaba, tunda ni har yanzu abin da nake so in kai gaya in yi doze da kyau shine ne kowa daga cikin ya yarda zai iya yi, kuma ya yarda kowane minti guda, awa guda, kwana guda da zai bai yunƙura ba, retard yake, kuma yana ɓata kan shi lokaci. Insha Allahu sati mai zawa iya abin da zan karantar muku shine waɗansu da suka kai geci da ake cewa suka yi réussir ko sun kai matsayi, suka ba da shawararka ga matasa, suka ba da shawararka ga al'umma domin ka fa'idantu, ka gane cewar a wannan hanyar babu maƙiyi illa kanka. In ka takusar da kanka kace ba za ka yi ba, kai ne maƙiyin kanka. Insha Allah za mu samu koda maganganunsu ko 50 ko 40 mu rarako, mu samu ainihin mu yi zancensu a sati mai zawa. Kuma ina tabbatar muku masu tsada ne, kakka saki a ce baka ji ba abin da suke faɗi, za su baka manufa a rayuwa. Daga su to za mu je gaba, mataki na gaba za mu shiga gundarin maudu'i ko shine mi yaya ake ƙirƙirowa ko ai raƙumin na ladan ba hawan basarkar. Eh, muna shirye mu yi kai za mu yi. To amma daga ina ake farawa? Na wani abokinmu mun je jami'a ranar farko da zai wake da shinkafa, ya kawo wake ya aji, ya wanke shi fil, ya salɓe shi ya aji, ya kawo shinkafa ya wanke ta, ya wanke ta, ya wanke ta, ya aji.
Ya ka tumatin ya wanke, ya yayyanka, ya aji. Ya ka albasa ya wanke, ya kwalɗe, ya yanka, ya aji. Ya ka mai ya aji. Ya ka armaji da manda ya aji. Ya yi shiru. Sunan shi ke lesi. In yana ji na, ina ji komisar ne a Agadez yanzu. Ya ce, "Abokina, daga ina ake fara wannan abu ne?" Da ya ce, "Kai duk ɓamban da kai wannan da baka san ba daga ina za a fara." So insha Allah sati ba wannan ba, na can sama inda lahiya, waya ake kirkiro sana'a, ya ake kirkiro kamfani, daga ina ake farawa? Na gaba, waya ake neman jari, yaya ake neman jari, ko wane ƙalubale, wane siffofi ake so ni na haɗa, ni da nake so in tunkari wannan tahiyar, wane ƙalubale yake gabana, kuma me yake buƙata in haɗo domin in kama hanyar? In na ƙirƙiro kamfanin, ya ake kiyaye kamfani, ya ake tsara shi, ya ake maintenance ɗin shi, ya ake sa ya ci gaba? Insha Allah wa'annan su ne za mu tunkara, wanda kowace da Allah ta mana sati ɗaya kai tsaye mu ƙare ko sati 2. Ina ga minti 8 ya ce, sai dai in ko da kwai tambaya, don mun yana da fa'idar aka ɗan buɗe ƙohoyi ka ai kirf ko wani da Allah yana jiran wani abu ya je ce to kaza fa, inda kwai ba laifi, in babu kuma insha Allah sai mu dakata anan. Wa alaikum salam. Na'am. Insha Allah ba zan baka amsar ba, zan bari a maganganun da wa'insu manyan masana, manyan attajirai, manyan masu kamfani suka faɗi. Zan karanta ma sai ka gane cewar eh, lalle akwai amsar tambayar da ka faɗi insha Allah. Yayi ko? To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu.